Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 26. Saura ladana. Ɗaya daga cikin aljanunmu ne zai dinga hutawa da ke, sannan ni ma wataƙila ki iya ganin na zo kwasar garaɓasa. Ranta ne ya ɓaci, me za ta yi da wannan shegen? Kada ki damu, kin san dai na san alaƙar ku da Shamaki ko? To ba abin da ya fi ni. Kasa magana ta cikin mutuwar jiki ta miƙe kamar ta fashe da kuka. Tana fita Ummi ta shiga. Hawwa'u ma da ke ya tsira daga sharrin budurwarsa Shanti. Ki je ki huta abinki, ke kaɗai ce mai matsala kaɗan. Sadauki yanzu yana cikin sarrafawan mu. Ganin damar mu ne mu kai shi ga inda za a kashe shi. Murmushin daɗi ta yi. Kallon ta yi a karkace. Ladama ba wani abu ne mai wahala. Aljanin da ke sarrafa Sadauki a yanzu sun kyasa da zubin suraki. Don ko jiya a gaban su kika yi wanka. Babban hadimin mu ya ce a faɗa miki ya aure ki. Zai kuma rayu da ke tsawon shekara 7. A razana ta kalle sa haɗe da jin mugun bakin ciki. Cikin faɗa ta ce, a ina ka taɓa ganin an yi aure kan aure? Murya shi cikin ɓacin rai ya ce, ke ba amin tsawa. Aure ya riga ya aure ki malama. Shi aljini ba shi da lokacin zuwa, in ya ga dama zai iya kawo miki ziyara sau 5 a rana. Bacci kawai zaki na awa 1 ko 2 ya gama abin da zai yi ya baki. Sannan ba shi kaɗai ba, ni ma kaina zaki iya gani na a kowane lokaci. Ya karasa da zare mata ido, kamar ta tsanyar ihu. Gaskiya ni ba zan. Wani irin huci ta ji ya wuce ta gabanta, da sauri ta shiru cikin tsoro. Ba a yi mana musu hajiya, ki je kawai yau angon ki zai fara cin amarci da ke. Haka abin yake, ban gishiri in baka manda. Cikin tsananin bakin ciki ta tashi tana zagin bokan aranta. A zaune ta same su dukkan su fuskokinsu a cunkushe. Su da suka zo cikin farin ciki haka suka kuma kowannensu da dana sanin zuwa wajen shegen bokan nan. A ransu zagin da bokan ya sha ba adadi. Kowa na kunshe da tasa damuwar, bai san dan uwansa ya sani. Duk da sun kalli fuskokin juna sun san akwai dalili. Wasu wasu rabanta da ganin Sadauki yau wata ɗaya kenan, ta yi kuka har hawayen sun kafe. Tunda ta zo har yau ba wanda ya zo mata daga gidansu. In ta yi waya akan tana son ganin sai a ce baba ya hana. A yanda Afnan ta ce wai baya son su je gara su ja mutuncin kansu, saboda kada a janyo miki gori da aibatawa, tunda kina da kishiyoyi. Ta ji daɗin hakan sai dai kuma abin ya cutar da ita. Tana cikin yanayin ɗaya daga cikin masu yi mata hidima ta yi sallama, ta amsa mata cikin ladabi, ta sanar da ita zuwan baƙuwa. Cikin farin ciki ta ce tana zuwa. Da murna ta sako tana tunanin daga gidansu ne. Anti Tani ce, da murna ta ƙaraso haɗe da faɗawa jikin ta nan, idan ta falda gusuran hawayen da yake jiran kiris ya zubo. Gaisawa suka yi. Anti Tani, tunda aka kawo ni sai yau kuka tuna da ni, sai ka ce ba a sona. A jiya zuciya ta ni ta yi. Kin ganin nan ni ma rabona da gidan kuɗin washe garin biki. Gyaɗa kanta Jasar ta tana nazarin fuskar ta ni. Lafiya dai ko anti? Girgiza kai ta yi. Ajiya na kawo miki Zaiba, ta faɗa kanta a ƙasa. Ajiyan me? Ta faɗa da mamaki. Janyo ƙaramin akwati ta ni ta yi suna tunanin ran da suka ɗauko shi da Zaiba. Dan ita har ga Allah Zaiban kawai ta ɗauka. Asabe ce ta dawo ta ɗauki akwatin, a tunanin ta kuɗi ne a ciki. Sai da suka buɗe suka ga ashe hotuna ne na maman Zaiban da wasu mutane kala-kala, wanda ba sa raba ɗayan biyun ƴan uwanta ne da abokanan arziki. Ga akwatin nan ki ajiye min, dan Allah Zaiba ki haƙuri ki yafe min. Gyara zama Zaiba ta yi. Yauwa anti, dama tuntuni ina son magana da ke. Wai me yasa kuke magana haƙƙi na ke da momi? Wani irin abu kika yi min da yake neman yafiyata? Hawaye ne ya balle mata, ta rasa ta ina za ta fara. Tabbas ta san ta cutar da ita. Da a ce tana tare da mahaifiyarta da Allah kaɗai ya san gatan da za ta samu. Za ta iya yiwuwa ma da ba a nan za ta rayu ba. Bata san ta inda za ta fara bata labarin nan ba. Ganin tana kuka yasa Zaiba sa hannu ta share mata hawayen cikin lallashi ta ce, Anti ni fa ba ku yi min komai ba. Momi da uwa ta ce haka ke ma ƙawar mama na ce, me yasa sa ku yi tunanin kun cutar da ni? Kuka ta ni ta fashe da shi, Allah sarki Zaiba, da kin san yankan ƙaunar da muka yi miki da tabbas baki ce haka ba. Ke yar gata ce, dan maman ki dan sanda ke tuka ta cikin katuwar mota. Uwa uba ita din baturiya ce. Cikin sanyin jiki ta miƙe. Zan tafi Zaiba, ba zan iya cewa komai ba. Amma ki je wajen momi ki ce na ce ta faɗa miki gaskiyar zance a kanki. Sannan wani akwatin kada ki kuskura ki wasa da shi. Asali ma kada ki bari momin taki ta sani, dan shi zai taimaka miki binciki kanki. Goge hawayenta ta nike tana tuna abin da Asaban ta ce mata akan akwatin. Lalle sai ta jefar da shi dan ba ta son Zaiba ta san ba ita ce uwarta ba. Ita kam ta gaji dan yau shekara 24 kenan tana son komawa Saudiya. A biya kiyuwa. Tabbas ta san haƙƙin raba ya da uwa ne ke bibiyar ta. Cikin mamaki Jisra take kallon ta ne, ta ina za ta fara tambayar ta. Anti ni fa kin ruɗa ni, akan me kike magana? Ban fahimci wace ce ni ba. Ki min yanda zan gane anti. Kasa tsaye da hawayenta ta yi, cikin hawayen ta ce, ki yi haƙuri Zaiba, ki tambayi momin ki kawai, ni dai buƙata ta ki ce kin yafe min dan Allah. Cikin rudewa Zaiba ta girgiza kai, na yafe miki anti baki min komai ba. Zan binciki momin nagode, ki cire batun cutarwa ni baki cuce ni ba gaskiya. Zaiba ce ta rarrashi antin har ta tsagaita da kukan, bata jima ba ta tafi. Ba laifi ta ɗan ji sassauci ko ba komai ta kama hanyar sanar da yarinya asalinta, duk da bata da tabbacin Zaiban za ta gano iyayenta cikin sauƙi. Bayan tafiyar ta Zaiba ta zabga tagumi, wannan shine ana dara sai ga dare yayi. Ita fa sun fara rikita ta, wai shin menene yake faruwa? Ya Allah ka bayyana min da komai, ta ambata ciki ciki kamar mai rada. Abubuwa sun mata yawa, ga zancen da Tani ta zo mata da shi, ga sadaukinta da ta shafa wata rabanta da shi. Kiran sallar magriba ne ta sadda ita, cikin hanzari ta miƙe ta ɗauki akwatin ta ajiye shi a cikin wardrobe, tare da ɗauro alwala ta tada sallah.
Ta daɗe tana wa Allah kirari haɗe da addu'a Allah ya sauƙaƙa mata. Tana son ta san dalilin da zai sa har sati 6 ba tare da matarsa amaryarsa ta fara kwana a ɓangaren sa ba. Ta yi niyyar yin shiru ta gaza saboda aranta tana matuƙar tausayin yarinyar, duk da kishiyar ta ce. Uwa uba rawar kan da ta ga Raliya tana yi akan shige masa ɗauki. A sanye ta same shi fuskan nan tasa kamar kunu ya haɗe ta. Sam ta rasa gane masa kwana biyu. Ga yawan tunani da yake, ga ɓacin rai, sam bai cika san magana ba. Ga saurin fushi duk da ita bai mata wani abu na cutarwa ba. Sadauki, lafiya kake kwana biyu? Yana son faɗa wani zancen nan yana jin kasawa, saboda bai san ta ina zai fara bashi labarin yanayin cutarsa ba. Gani yake shi kaɗai ne mai irin larurar. Me yasa kika tambaya? Tausasa fuska ta yi. Ina ganin sauyawarka akan abubuwa da dama, ciki har da rashin walwalarka. Ya ji daɗin kulawarta sosai, kimata ta ƙaru. Dama can yana ganin ta da kima don ta san yanayinsa. Yanayi ne kawai Zainab, amma ina buƙatar addu'arki. Cikin kulawa ta ce, zan yi ƙoƙari mijina, Allah ya kawo mana agaji. Amma me yasa bana ganin giftawa amaryarka ne a nan? Kusan yau sati 3 ban ji ko da motsin ta ba fa. Shiru yana jin wani irin ɓacin rai saboda ta ambaci Jasara da amaryarsa. Kai shiru Sadauki, ba ido na saka maka ba gaskiya. Kawai na san yadda muke da haƙi ita ma tana da shi. Ya dace kai tunani akan hakan. Kasa jure takaicin sa yayi, cikin tsawa ya ce, ke ya isa. Menene hakan? Ina ruwanki? Idan har zaki kuma magana ta, please ki tashi ki fice. Da sauri ta miƙe tana kallon sa a razani. Ya dace kai tunani Sadauki. I said out! Yace yana zari mata ido. Fita ta jikinta a sanye, Raliya ta gani bakin ƙofa suka harari juna, kowace ta shige. Cikin yadda da kai ta ce, dama Raliya na daɗe ina zargin ki, zan koyi maganin ki, ma kira kawai. Baccin sa yake mai daɗi ya ji kamar hannu na lalubarsa, cikin tsoro ya tashi haɗe da janyo ya sai kunna fitila. Ganin ta yasa ya miƙe da sauri yana kallon ta cikin mamaki. Dama na san za a rana wai an saci ɗan kamfan kwarto. Ke wace irin masifaffiyar mace ce? Ke wallahi ko me zaki min ba zan taɓa yin fasikanci da ke ba. Na sha ara da na sha tabara na saurari izifi 60 tun daga bakara hannasi na fi ƙarfin kwartuwar dare. Baki isa ba sai dai a hakan sai dai lalubar cikin dare. Ya karasa da jan tsaki cikin masifa da jin haushi. Da a ce za ta ƙara matsawa kusa da shi da ya zabga da gudun masifa. Dan har ga Allah ya tsorata da ita asalin tsoro, dan jikinsa rawa yake, ƙarfin hali kawai yake da cika baki. Munafiki, yi min shiru, kar nake kallon ka. Magana na zo mu yi da kai, akwai zabi a cikin abin da zan ce maka. Ko ka kwanta da ni ko ka bani haɗin kai a abin da zan faɗa maka. Na baki haɗin kai kika ce? Sannu uwata, sannu Asabe jikar mamma. Ki nima faɗin tashan ne na gani kashe ni. Ki saurara min haka na gaji, ki fita hanya ta yar masifar tsiya. Ki fice min daga ɗaki ko na buga miki ihun kwartuwa na tara miki jama'u. Idan baka buga min ihun ba ni zan buga maka. Ka san dai ni mace ce. Na farko ka layin nan namu kowa ya san ni mutuniya arziki ce. Kai kuma fa, banda zargin ka fito gantali me ake maka? Ka ba abin da nace ko na tara maka ihun ka biyo ni har ɗaki ka ce na taimaka maka baka da lafiya. Zuwa na ɗakin ka ɗauko ka nuna min ko na amince da kai ko kuma ka kashe ni. Ta sunkuya ta ɗauko wukar ta ajiye ta. Cikin matuƙar kaɗuwa ya kallo kare na zara ido. Kiwa Allah zo ki fita sabgata, wallahi ba zan iya iskanci da ke ba. Ban ma iya shi ba. Yau to ni yaushe ma na balagar. Wallahi ban san yadda ake yi ba dan katsan shi tai. Dama na ce maka zabi zan baka. Cikin wani irin yanayi na bakin ciki ya ce, kaga ja'iran mace har da wani zabi. To uwar me ya zabin? Haka kawai a saka ka cikin masifa kana zaman zaman ka? A hasala ta ce, don ubanka ni kake zagi? Zaka ba abin da nace ko yaya? Kallon da idanunsa suka ciko da hawaye, wai hashi shegiyar matan da take zarewa ido kawai dan ta samu dama. Allah ya baki haƙuri, menene zaɓin? Da wuka hannunsa ta nuna masa ƙofa, mu je ciki. Zare ido ya hawaye na sauka. Kika ce zaɓi zaki ban ba, na ce maka mu je. A gaba ta saka shi suka shige cikin gidan. Kai tsaye ɗakin malam ta buɗe suka shiga. Fitilar ɗakin ta kunna haske ya gauraye ɗakin da yake kace-kace da kayan malam Sanin. Rufe ƙofar ta ya rufe har da mukulli, gaban sufi ya faɗi. Tun da ya bar gida sai ya fara da na sanin barin gidansu. Bata kula da yanayinsa bata shige gaba. Daga katifa kan gadon ta janyo wani tsohon akwati da ya gama riɓewa da tsatsa. Budewa ta ɗauki wani buhu mai dauɗa ta kwance ɗaurin ta mauɗin da aka yi masa, ta zazzage abin da ke ciki. Manyan rafa na daloli suka zubo. Cikin takaici ta ce masa, ka gani ko? Malam yana da kuɗi kamar yayi amma baya bani. Kana kallo dai ga arziki nan fal ya binne cikin datti da kazanta shi ba ɗa ba, ba kuma haihuwa zai ba sai tarawa yake. Ko uban me zai yi da shi? Cikin jin haushi ya ce, ke kam zo ya baki da godiya Allah. Kaba unguwar nan akwai macen da ta kai kicin daɗi? Hararar da take masa ne yasa ya shiru. Amshi ka kai binni ka canzo min. Kuma wallahi ka tona min asiri sai na maka sharrin kai min ciki. Tsaki ya ja, wani sakaran ne zai yadda abin da akwai asibiti a gari? Sai a yi miki tas a gani. Dariya ta irin na renin wayo. A tunaninka ban shirya ba zan tunkare ka? To ciki gare ni wata 2. Idan kana musu bari na kunce ka gane wa idanka. A'a zuwa kada ki jefa ni yin zanen ido. Zan yi duk abin da kika ce. Ai ni yanzu na zama yaron ki uwata. Kai ka sani kuma, tuntuni abin da ya dace kenan kai ka saki jiki ka sha romo. Cikin magana ƙasa ƙasa ce, Allah ya tsare ni shan roman jaba. Fita da kuɗin da ta bashi. Zama ya kan katifarsa yana neman mafita. Haka ya kwana ido buɗe yana tunani har aka kira sallar asuba. Ya tashi cikin rashin kuzari yayi alwala ya bi jam'i. Bayan an idar da sallah ya dawo ya zuba kayansa a jaka da kuɗaɗensa, da wanda ta bashi ya fice daga gidan yana kuka. Ji yake ya tsana zuwa ya tsana ba ta wasa ba. Tasha ya je, tunaninsa ya bar garin ya tafi waje mai nisa. So yake je wajen da ba zai samu Bahaushe ba, balle tana da kansa cewa shi Bahaushen ne.
Sabuwar rayuwa zai gina wa kansa ya kuma zama uban gidan kansa da kansa. Ya ji bakin cikin barin rumfarsa duk da ya san yaransa wataƙila su kula da ita. Tana barin ɗakinsa ɓangaren amaryarsa ta shiga. Sallama ta yi mata ta amsa cikin sakin fuska Jasara ta tarbe da suka gaisa cike da mutuntawa. Sun ɗan jima suna hira, Zainab ta rasa ta inda za ta fara mata bayani. San ba ta son ta fahimci ko sa ido ne. Cikin dabarar duniyanci ta ce, "Baki san me gidan ba lafiya ba?" Zara ido Jasara ta cikin firgici, "Me ya same shi?" Girgiza kai Zainab ta yi, "Ban sani ba, amma yana buƙatar kulawa ki ƙanwata. Ki je masa da ita yanayin da ya dace. Ni zan wuce sai an jima." Cikin mutuwar jiki Jasara ta ce, "Na gode Aunty Zainab, Allah ya bashi lafiya. Zan je yanzun nan." Yanayin ta ne kawai ya fallasa sirrin yadda take ji. Haka kawai Zainab ta ji tausayinta a ranta. Dama can tana da tausayi, balle ita bata san kansa ɗauki ba. Miƙewa ta yi wanka ta canza kayan jikinta, ta fito ta koma kicin, ta ɗauko jog mai kyau ta zubo masa ruwan Zamzam kamar yadda ta kula shi yake sha. Addu'a ta sosai a ciki ta fito. Tana tunanin wannan ne dalilin da zai sa Sadauki ya guje ta tsawon wannan lokacin. Allah ne kaɗai ya san halin da ta shiga akan hakan. Bangaren sa ta nufa tana addu'a, a ranta zuciya tana ingiza ta akan san ganin shi. Sallama ta shiga baya falo, hakan ya tabbatar mata da yana cikin ɗaki. Rasa wanne za ta shiga a cikin ɗakunan falon ta yi. Zaɓa ta da kanta ta shiga, cikin sa'a ta same shi kwance, hannunsa riƙe da ledar chocolate ɗin da ya gama cinye sa da kyar. Haɗa ido suka yi, jiya ransa ya ɓaci sosai. Da sauri ya kaura kansa yana jin a ransa bai san sake kallon fuskarta. Dan a yanzu ganin ta yake kamar guggon biri. Ta ga abin da ya mata jikinta ya mutu. Cikin basarwa ta ce, "Ina yini Sadauki, ya jiki? Ni ban sani ba da dan Allah ya isa. Lafiya ta kalau, ki je kawai." Tirisai tana mamaki, idan ta ne ciko da kwalla. "Sadauki, ko na yi maka laifi ne? Ke wai wace irin marajin magana ce? Na ce ki je ki rabu da ni please. Ba na son ganin fuskar ki, ba na son jin muryarki, suna cutar da ni. Ki je." Hawaye ne zubo mata da sauri, wani irin shock ta ji. Kafar ta ce ta kasa jure sanyin jikinta ta durƙushe a wajen. "Ka yi haƙuri zan tafi." Abin da ta iya furtawa kenan ta miƙe cikin matsawa kai ta fara jan kafar za ta fita. "Kin ga malama, kada ki ƙara zuwa hasini ne da kaina na ce ki zo." Kallon juna suka da idan da ke zubar da ƙwallon takaici. Bata samu damar bashi amsa ba sai ajiye jog ɗin hannunta ta yi. "Wannan Zamzam ne mai addu'a, ka sha zai taimaka maka." "Bana buƙata, ki je da Allah." Ficewa ta tana hawaye. A bakin ƙofa ta tsaya ta goge hawaye, da kyar ta gyara kanta ta wuce ɓangaren ta ba tare ta haɗu da kowa ba. Ɗaki ta shige ta rushe da kuka. Yau ta tabbata sarukinta yana shan ƙwaya, ta yadda sarukinta na neman mata, ya za ta yi? Wane ne zai taimaka mata? Kuka ta kuma fashewa da shi. Mutum mai daraja kamar Sadauki mai da shan ƙwaya da neman mata sana'arsa, dole ta nemo shamaki. Shi kaɗai ne zai taimaka mata akan lamarin Sadauki. Yanzu ba kanta take tausayawa ba, shi Sadaukin take tausayi. Fitar da ya sa ya dafe kansa, ina jin kamar umarni ake bashi, ba shi yake aikata abin nan ba. Shi da kansa ya kori Jasara, me ta yi masa? Kansa ya bawa amsa da bai sani ba, amma tabbas ya san yana matuƙar jin zafin ta a ransa. Bai san ta raɓe shi ko kaɗan. Don ko da ta shigo jiya ɗakin yana wani irin zafi kamar ana kunna wuta mai ci. Yana jin zafin wuta har cikin ransa, ya zai yi da ransa? Yana buƙatar abokin shawara, ya kasa tunkara kowa da zancen. Tun jiya yake kamar an ɗaure masa harshe duk ya tashi yin magana da wani. "Amarya ba kya laifi," Sagira ta ce wa Ummi cikin murna. Murmushi Ummi ta tana jin daɗi. "Gaskiya anti Ummi, banda kin hana mu taro da ba abin da zai hana mu ba wa ƙuguwa haƙƙinsa." Baby kenan. Da aka yi wannan shirman yanzu mun wuce wannan lokacin. Fatan da za ku yi min ni da Abba zaman farin ciki da walwala. Allah ya kauda mana idan mun iya. Da sauri Sagira ta ce, "Irin su Mummy Asabe ba? Allah ya raba mu da su." Ta bi baki Ummi dai, aikin banza ba. Ai wallahi matan nan ko arena na tana ta sai na tsine mata. Kin ga uwar soyayya da muke wa Zaiba, amma wai har da ita a yadda inda ta mata asiri. Sagira ta kalli Ummi cike da zakuwa da sanjin gulmar. Tab, Zaiba ai munafuka ce. Sama muka sauke nan macijin saraka noki. Kamar mutum ne arziki sai ta kunsa tsiya take koma gefe ta lafiya. Baby ta girgiza kai, ni ban ga laifinta ba, uwarta ce ta zuga ta. Amma banda haka ni na san Zaiba mai san mu ce. Yanzu dai tana can ta aure dan sarki. Kin ga su Mummy da Afnan girman kai da iyayi sai ya karu. Tsaki Sagira tai, aikin banza, uban me hana ta aure sarkin? Kuma an ce ba dan sarkin ba ne, dan yayan sarkin ne. Kuma mai can ta matse musu, Allah ya isa mu dai. Ni kam yanzu alhamdulillah duk da na ci kwakwa, amma daga baya Allah ya musanya min da abin da ya fi alkhairi. Samun miji kamar Abba sai an dage. Fata na Allah ya nuna min ranar naku bikin. Murmushi suka yi dukkan su suka amsa da amin. Ba su yi wani taro na zo a gani ba don unguwar magulmarsa ake. Hakan ya hana su gayya saboda gujewa bacin rai. Karfe 8:30 aka kai ta gidan Abba da ke cikin sabuwar unguwa. Unguwar sabuwa ce, akwai manyan gine-gine na masu hannu da shuni. Masha Allah, rayuwa ta fara musu kyau. Dan su gida da bibi tana Abba ya sama musu admission suka koma makaranta. Haka ma yaya Ado ya sama masa aiki a wani kamfani mai zaman kansa. Rayuwarsu suna yin ta cikin jin daɗi, dan da suka watsar da komai suka rungumi kaddararsu hannu bibbiyu. Wani zubin magani suke kwara da hakan ta faru. Tun daga shi sun shiri sun zama mutane. Da suke rayuwa mara fasali ba abin da suka iya sai zagi da masifa. Duk da yanzu ma zagin suna dan taɓa shi. Idan rayuwa a wajenta sai hamdala, don wannan buɗaɗɗen al'amarin ya yi mata tsaye cikin ƙoƙon ranta. Ta kasa cire sa, bata san tana da halin riƙo ba sai a yanzu. Tunda ta fice tana zubar da hawaye ya kasa nutsuwa, ya rasa me yasa yi mata haka. Tashi da ƙyar zai fice daga ɗakin, gab da zai buɗe ƙofa kafarsa ta yi bal da jog ɗin da zai ba ta kawo masa. Faduwa jog ɗin yayi, cikin tsaki sun kuya ya ɗago. Sai da nace ta tafi da abinta, da rashin ji ta ban mishi a nan. Ficewa ya da shi a hannunsa, zama ya kan kujerar da ke falon yana jin wani irin yanayi da shi kaɗai ya san shi.
Cikin tsaki ya buɗe jog ɗin. Gab da zai sha ya ji kamar an tunkuɗe hannun, jog ɗin ya tafi zai faɗi. Da sauri ya riƙe sa, amma duk da haka sai da ruwan ya ɓata masa rigarsa. Cikin jin haushi ya shanye sauran yana mita a ransa. Bai daɗe da sha ba ya fara jin idonsa na nauyi, bacci na ƙoƙarin sure shi. Duk da yana jin wani irin gumi na keto masa, yana tunanin wani irin gumi ne haka yanzu yake yawan yinsa, wani azababban bacci ya sure shi. A cikin wani rami yake mai faɗi da tsayi, tafiya yake ya kasa ganin ƙarshen ramin. Babu kowa a ciki sai shi kaɗai. Kwatsam ya ganta ita da wani mutum. Mutumin na kwance cikin jini kamar mara lafiya. Abin da ya bashi mamaki zai bai gani ta ɗauki mutumin nan ta goya a bayanta. Ganin da ta yi wa Sadaukin ne ya sa ta taho da sauri ta kama hannunsa suka fara tsala gudu cikin ramin. Waiwai da zai yi hango wasu mutane guda huɗu suna jifansa da duwatsu. Wasu duwatsun su same shi, wasu su kauce masa. Aka suka fara fita daga cikin ramin. Kwatsam mutumin da ke kwance bayan zai bai waiwayo fuskarsa. Kwatsam ya ga abbansa ne wanda ya rasu. Firgigit ya farka daga baccin da dududu bai fi minti 40 ba. Cikin ta'ajibi ya farka da sauri. Ina Jasara take? Ya tambayi kansa. Ɗazu anya shi ne mata wannan rashin kyautawar? Wayyo, bai so ba, ba shi ba ne, baƙar zuciyarsa ce. Da sauri ya miƙe zai je inda take. Jikinsa ya kalla sharkaf da gumi. Sauke numfashi ya shige toilet yin wanka. Bayan ta idar da sallah zuciyarta ta shiga saki-saki. Ta tashi zumbur ta miƙe. Akwatin da tani ta kawo mata ta janyo, ta ɗora sa kan gadonta. Tana ƙoƙarin zuge zubin ta ji motsin buɗe ƙofa. Da mamaki ta tsaya kallon ƙofar, shine ya shigo. Kamshin turaren sai da ke hancinta. Kallon juna suka yi ta sadda kanta ƙasa. Bai yi mamaki ba dan ya cancanci fiye da haka. Cikin yanayi na izza ya ƙarasa kusa da ita ya zauna yana kallon ta. Santa na kwarara a cikin ransa. Kanta a sunkuye ba ta yi masa magana ba. Hannunta da ke kan akwatin ya ɗora nasa saman nata. Ki yi haƙuri, ya ce da ita a sanyaye. Jim yayi idan shi bai saba irin wannan zancen ba. Bai san yadda zai lallashi mace ba da wannan kalmar. Ga mamakinsa sai ga ta zame hannunta daga ƙasan nashi, cikin sanyi ta miƙe ta fita. Bin bayan ta yi da kallo yana kisma ko me yasa ta fita da bashi. Akwatin da ke kan gadon ya ɗauko da niyyar ya matsar da shi ya kwanta, don jikinsa macewa yayi. Subucewa akwatin yayi, hakan ya sa wani ƙaramin littafi da hoto suka faɗo daga cikin ƙaramin aljihun akwatin. Tsaki ya kaɗan ya sunkuya ya ɗauko su, karaf idon sa ya sauka kan hoton. Cikin mamaki yake kallon hoton yana tunanin kamar ya san fuskar nan. Ya daɗe yana nazari, ya fahimci wannan baturiyar mata ce da kwanakin baya ta taɓa zuwa wajensa. Ita ce matan nan da aka ce mahaifinsa zai aure ta. Ya aka zai bata mallaki hotonta, duk da ya ga wannan hoton kamar ta yi sa ne lokacin da take cin ganiyarta. Kana kallon hoton ka san tsoho ne, amma fa ba abin da fuskarta ta canza, sai girma da ta yi a yanzu. Cikin mamaki ya kura hoton ido, motsin shigowar ta je ya sa ya kalli bakin ƙofa. Fuskar ta baya Buba fallasa ta ce, "Ga abinci can na shirya maka, ka taso mu je dan Allah." Dan Allah ya maimaita a ransa, yana son irin haka. Abinci ma sai ta haɗa sa da Allah? Limshe ido yi, bai san lokacin da ya ajiye littafin da hoton kan gadonta bai miƙe. Tare suka isa falon, akan dining table suka zauna, ta zuba masa abincin ya ci sosai. Yana ci tana kallon sa, tsananin tausayin shi take. Mutum babba mai izan mulki kamar Sadauki a ce yana shaye-shaye da bin mata, wannan wace irin rayuwa ce? Wace hanya za ta fita tsiratar da shi? Ganin irin kallon da take masa yasa ya ji ba daɗi a ransa. Ya san bai kyauta ba ko kaɗan. Da wannan kallon nata na tuhuma gara ma ta yi masa faɗa ta huce. A hankali miƙe bayan ya sha lemo. Miƙewa ta suka koma falo. Zaman shi kan kujera yasa ta zauna a jikinsa. Jinta akan shi yasa ta limshe ido. Me yasa ba za ki yi magana ba? Kanta a ƙirjin shi ta ce, ba ni da abin da zan ce. Kina da shi Jasra. Ki yi magana, ni na san me laifi ne ni a wajenki. Ki yi haƙuri, ban san ta ina zan fara miki bayani ba. Amma tabbas akwai mai sani yin abin da ban yi niyya ba. Idan ta ne ciko da hawaye, ita yake faɗa wa damuwarsa. Ta san ba zai wuce ƙwaya ba. Tabbas ƙwaya na saka yin abin da baka yi niyya ba. Wannan shine uzurin da za ta yi masa. Dan ta san Sadauki na santa. Kada ki yi shirin nan, ki min kalan naki hukuncin idan har zaki huce Jasra. Shirin nan yana sani cikin wani irin tunani. Hakan da ma ya burge ta. Zaton da ba ita kaɗai yake sharewa ba, har matansa ma haƙuri suke. Ba zan iya maka komai ba sai kulawa. Fata na kada ka ƙara yin nesa da ni, ina buƙatar ka sosai. Hannunsa ya sa ya tallabo ta a dukkan jikinsa. Ina son ki, ba zan ƙara barin ki ba, na yi miki alƙawari. Daɗi sosai ta ji aranta, daren nan kwana suka yi cikin farin ciki, kowanne na nuna ya fi ɗan uwansa san juna. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 27. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.